Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ɗan uwa masu girma, gudun mu a ya taƙaita ne akan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke ba mu labarin cewa wasu kwanuka suna zuwa, muna kyakkyawan zato cewa muna cikin waɗannan kwanuka masu hatsarin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba wa sahabbai labari, ya ce wasu kwanuka suna tafe, suna tafe a bayan ku, bayan ku kun tafi, wasu sun tafi, wasu sun tafi, za a yi wasu kwanuka masu hatsari. Wanda ya riƙe gaskiya a wa'annan kwanuka tamkar kawar wanda ya riƙe wato gaushin wuta ne a hannunsa ya riƙe. Wato sai ya zanto mai haƙuri na ƙoli, kamar ya riƙe gaushin wuta ne a hannunsa. You understand Hausa? No. Okay. You understand English? Okay. You want to accept Islam? Say these words after me. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Now you are a Muslim now by these words. And the meaning of what you have said is that I testify that none deserve to worship except Allah. The Prophet Muhammad sallallahu is his messenger and servant. You accept this? You are now a Muslim. And you are going to pray 5 times daily as Muslims are praying. You are going to give charity zakat. You are also going to fast the month of Ramadan, which is some 20-something days ahead. And then you are going to go on Hajj, where the Muslims are performing pilgrimage. These are the 5 pillars of Islam. You accept this?
Yes.
Alhamdulillah. Now, what name will you like to bear?
Abdullahi.
Abdullahi. You are Abdullahi by now. You can go with them. Then we see after prayers, okay? A ‘yan uwa masu girma, wayannan kwanuka suna da hatsarin gaske. Wanda ya riƙe addinin musulunci irin wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar, to tamkar kamar ya riƙe garwashin wuta ne a hannunsa. Yanzu duk cikin wannan, in banda masu shekara 60 zuwa sama, da wuya a samu wanda zai iya riƙe garwashin wuta ya yi haƙuri da minti 5, ba zai iya ba. Wannan yana nuna maka irin haƙurin da mutum zai yi a wannan lokacin in yana son ya bi Rasulullahi. Ba magana ce ta baki ba kawai, ko ka ƙirƙiro wani suna ka danƙara wa kanka, ko ka ce kai kaza ne, a'a, aiki ake so ka yi. Shi yasa Annabi sallallahu ya dubi aikin ya ga wahalarsa, domin Allah ya nuna mashi, ya ce kamar wanda ya riƙi garwashin wuta ne a hannunsa, saboda irin haƙurin da za ka yi kamar haƙurin wanda ya riƙe wannan garwashin wutar. Sai Annabi sallallahu ya ƙara cewa wanda yake aiki a lokacin na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba gaurayawa, babu wani sabo, ba sani, yana tsaye kan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai ladan waɗannan mutane, ya ce za a ba wa ɗayansu waɗannan mutanen a wannan lokacin, za a ba shi ladan mutum 50 idan ya yi aiki irin aikin ku, wato irin sahabbai, ya yi haƙuri yadda suka yi haƙuri, ya yi rayuwa irin rayuwarsu. Wani sahabi ya ji mamaki, saboda Allah ya riga ya ba da labarin matsayinsu a Ƙur'ani, ya gafarta masu, ya inganta imaninsu, ya shigar da su aljanna. Sai sahabin yana mamaki, ashe akwai waɗansu da za a ba su ladan mutum 50 a cikinmu. Sai ya ce, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ladan mutum 50 a cikinmu za a ba su, za a ba wanda yana aiki ko a cikin su? Sai Annabi sun ce, ya ce a'a, ladan mutum 50 a cikin ku, ku sahabbai, ku sahabbai. Kaga akwai abu mamaki a nan a cikin ku. Sai Annabi sun ya sharhi, ya ce saboda ku kuna samun taimako wajen aikata alkhairi, su kuma ba sa samu.
Ba sa samu. Shi yasa zai kai barnanka barnanka saboda kai babba ne a ma'aikata, sai a dinga ce ma yasa. In kai basarake ne, a dinga ma jinjina. Da yawa barayi yanzu wanda suka yi suka cikin gwamnati, sai ka samu sun koma garuruwansu ana ba su sarautu. Ai duk shine ana girmama su, ana ɗaukaka su, ana buɗe ƙofa wa matasa su yi koyi da su. To abin ya bar fagen sarakai da manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan masu matsayi, abin ya kai ga malamai a yau. Sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Almajirai maimakon su dinga takawa malaman su birki, bayan ya ƙare bayanansa na wanda shaidan ya shige shi, sai ku ja shi gefe ku ce malam, abin da faɗin nan ba shine karantar da kai mana ba. Ba ku dinga saurara ko ana ta wani abu wanda kai ka ce kawai an zo wajen siyasa, abu na addini. Wallahi mu hattara, muna cikin fitina, muna cikin fitina. Shi yasa Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku ansa kiran Allah da manzansa da abin da zai rayar da ku, shine ku tsaya akan bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine zai rayar da ku. In ba ku haka ba kun mutu. Duk wanda bai bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tun yana raye ya mutu. Shi zai rayar da ku. Gaskiya ku gaya wa kowa cikin lumana, cikin girmamawa, ku gaya wa kowa. Kar a dinga bari ana faɗin maganganu kawai mutum ya zama mai bin ɗan adam, mai bin mutum ɗan uwansa. Sai Allah ta'ala ya ce mu ji tsoron fitina. Idan fitina ta yi na so a ban ƙasa ta yawa, to sai Allah ta'ala ya jarrabe mu da ƙarin fitina, sai ta shafi kowa bala'in idan ya zo. Shi musulmin ƙwarai ba a nufin ba za a samu saɓani ba, ba a cewa ba zai yi laifi ba, hatta ka ba'iri yana iya yana musulmi. Amma idan abin ya faru sai a nemi gyara. Musulunci ya ba da ƙofa na mutum ya gyara, ya nemi afuwa, sai Allah ya fi musu, sai mu ci gaba. Amma abu ɗan ƙanƙani ya zo, al'umma duk ta tashi ya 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 ya. Al'ummar da ake zina a cikinta ba a faɗa akan zinan, al'ummar da take liwaɗi, al'ummar da aka soma samun mace na auren mace, namiji na auren namiji, al'ummar da ke kashe sheniya a dinga kashe mutane saboda kuɗi, al'ummar da uba ya soma kashe ɗa, mata ta kashe mijinta. Wannan al'umma shine za mu dinga samun wani abu wanda bai kai ba a dinga hayaniya. Al'ummar da take shirka, al'ummar da take sa Ƙur'ani a bayi, a cikin bayi, ta jefa shi a ƙwamo-ƙwamon bayi, ba ajiye shi ba, a jefa shi a cikin salga. Shi ne za a dinga akan wani abu wanda bai taka kara kaya ba, ka ga duk duniya an tsaya na ta hayaniya. Wannan yana nuna ƙarancin imaninmu da rauninsa. Shi sa Allah ta'ala ya ce ku fa sani, jibanta fa na Allah ne da manzansa da muminai, ba wani mutum ba ko wata ƙungiya ba. A'a, ka ba ma Allah jibanta, wilayanka ga Allah yake da manzansa da muminai. Su muminai in suka tsaya akan imani ka tsaya da su, idan suka kauce a lokacin ka kauce musu. Su ba annaba ba ne. Duk kuma muna kurakurai, ni mai magana nan ina da kurakurai na Allah ta'ala ya rufa min asiri a duniya, ya rufa min a can, ya rufa mana gabaki ɗaya. Ba wani mala'ika, ba wani annabi. Amma yanzu abu ya zama siyasa, kowa ya ja daga. Allah ya sauwaƙe mana, Allah ta'ala ya bana mafita. Ɗan uwa masu girma, mu dinga lura, mu dinga lura, wannan addini ba da ka ake yin sa ba, ba da ka ake yin sa ba. Ya riga ya cika a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai iya kawo wani abu sabo cikin sa, sai dai mu idan mun kirkiro Allah ya bar mu da shi. Allah ya kawo mana sauƙi ƙasar mu Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya, malaman mu Allah ya haɗa kawunan su, Allah ya mana maganin dukkan abin da zai jawo rarraba, da zai jawo fitina, Allah ta'ala ya nisantar da shi, Allah kuma ya mana afuwa gaba.